أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masoya Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci mai albarka, da wannan rana mai albarka, rana ta Lahadi, wanda a jiya mu yi sanarwa cewa akwai raddin da za mu yi zuwa ga Alkanawi akan matsalan ganin Allah, wanda Allah ta'ala bai kaddara muka gabatar da wannan raddin jiya ba, sakamakon a waɗansu uzurori da waɗanda suka bijiro muna daga baya, wanda insha Allah ta'ala a daidai wannan lokaci a yanzu nan za mu gabatar da wannan raddi da nasiha zuwa ga shi Alkanawi. A ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani shine a cikin ƙadiyar da ake, abun da yake yawo a social media yanzu shine kwanan baya, satukan baya da suka wuce, an yi sati 2 ko ma ya kusan sati 2 haka, akwai wani ɗaya daga cikin malamai, akwai wani ɗaya daga cikin malamai, Malam Junaidu Abubakar Bauchi, ya yi wani magana kan matsalan ganin Allah. Daga cikin maganan da ya shi ne ya ce ya halatta, ja'izi ne akalan a ga Allah a duniya. Wannan maganar magana tabbatacciya ce, malamai sun tattauna wannan maganar. Musamman ni kana na fito na yi karatu a kai lokacin da ƙadiyar ta faru, na kawo hujjoji a cikin tafsirai, tafasir da kuma aqwalul ulama, maganganun magabata akan wannan ƙadiyar. Musamman wannan maganar da Imam Junaidu ya faɗa magana ce wadda ta tabbata tabbatacciya. Imam Shinƙiɗi ya kawo ta a littafinsa tafsirinsa, a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan. A cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan, Imam Shinƙiɗi ya kawo wannan ƙadiyar kan matsalar ganin Allah a duniya. Yanda Imam Junaid ya faɗi wannan, ya yi wannan maganar, haka Imam Shinƙiɗi ya kawo ta, babu ragi babu ƙari. Na fito na magana a kai, kuma na kawo wannan maganar Imam Shinƙiɗi ya a cikin tafsirinsa da ma waninsa. Abin mamaki, Alkanawi ya fito yana jahilta Imam Junaidu, yana jahilta shi, yana kiransa jahili da sauran waɗannan kalmomi masu zafi da tsanani. Wannan mutum ɗabi'arsa ce dama, Alkanawi wannan shi ne ɗabi'arsa, jahiltar da kowa jahili ne, duk wanda yake baya kan fahimtarsa jahili ne, duk wanda yake baya kan fahimtarsa, in dai ya faɗi abin da ba fahimtarsa ba ne, wannan jahili ne. Duk wanda yake bibiya Alkanawi ya san sa da wannan ɗabi'ar, ya san sa da wannan ɗabi'ar, shine ɗabi'arsa, jahiltar da malamai. Kai yanzu Imam Junaidu, kai yanzu ba wai ina fito ne in kare shaksiyar wani ba ko makamanci haka, ba na fito ne in kare shaksiyarsa ba. Alkanawi, kai yanzu ko mahaukaci kake, ko mahaukaci kake, in dai za ka yi adalci ne, za ka yi amfani da ayar Allah da za ka yi amfani da maganar Allah a cikin Alkur'ani da ke cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada gaba da kuke yi da waɗansu mutane ya sa ku ƙi musu adalci. Amma wannan ayar kana ganin ta, ka rufe idonka, ka danne ta, ka makure wannan ayar saboda kawai ka faɗi makasudinka. Yanzu kai ko hauka kake yi, ka san dai Imam Junaidu ya fi ƙarfin ka kira sa da jahili, ya fi ƙarfin ka kira sa da jahili. Kai dai a mustawanka Alkanawi, a mustawan da kake, a mustawan da kake, ba na fito ne in kare shaksiyar wani ko makamancin haka ba. Amma haka bawan Allah ne ya ta jahiltar da shi, yana kiran jahili ne, menene menene menene. Ya kusan ya isa, insha Allah ya yi kusan ofis guda uku ko huɗu, ya yi zama huɗu ko uku yana zagi Imam Junaidu. Bawan Allah nan bai tamka masa ba, yayi shiru, ba abin da ya ce masa, bai tamka masa ba. Iza nataqa safihu fala tujibhu Fa khairun min ijabatihi sukutu. Imam, wallahi mun gode. Imam ya nuna muna lallai yana amfani da karatunsa. Imam Junaidu ya nuna muna lallai yana amfani da karatunsa. Bai biye maka ba kuka dinka hayaniya da shi. Mu ne sa'anninka, mu ne za mu tamka maka Alkanawi, mu ne za mu tanka maka, mu ne sa'anninka. Eh, insha Allah Imam ba sa'anka ba ne. Alhamdulillah, babban malaminmu Sheikh Munir Koza shekaran jiya ya fito ya tattauna, ya magana akan wannan kadiyar a shafin Takalmin Shehu. A shafin Takalmin Shehu, wani mujtahidi bawan Allah masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waɗanda suke biyarin da Takalmin Shehu a wannan shafi na Facebook, za ku ga shafin nan an samu Takalmin Shehu. Imam Junaidu, Imam Munir Koza shekaran jiya ya fito ya yi tattauna wannan kadiyar, kuma ya yi magana, kuma duk abin da ya faɗa ba abin da ya faɗa ra'ayinsa, maganganun magabata ya ɗauko ya magana. Kamar yanzu nan insha Allah zan ɗauko maganganun magabata da maganganun malaman tafsiri irin su Imam Al-Qurtubi, Imam Tabari, Imam Baidawi, Imam Shinkidi, tafsirin Baidawi kenan, da makamancin waɗannan malamai. Haka Imam Munir ya zo yi wannan karatun, kuma aka saka lambar waya da mai kira ya kalubalanta. Shekaran da shi Alkanawi ya yi wannan karatun da ya fito na jahilta Imam Junaidu, ni na kira sa, ni kai na ya dinga kira na jahili, ai menene jahilai ne maka, menene menene, kalmar sai wanda ya masa daɗi. Wannan ba shine da'a wanda manzo Allah sallamu ya umarce mu da ita ba. Kawa mutum adalci ko da ba ku tare akan fahimta, ko da ba ku tare akan wannan akan fahimta. Magana ce tabbatacciya ce tana cikin littattafai, kadimiya ce, malamai sun daɗe tattauna akan wannan maganar. Kuma zan karar da kai da abin da baka sani ba insha Allah. Yanzu zan karantar da kai, na san zaka dubi wannan live, zaka bibiya daga baya, ko kuma ma kana bibiya yanzu. Idan ma baka bibiya ba, na san zaka bibiya. Zan karantar da kai insha Allah. Eh, mu ne sa'annanka, ba Imam Junaidu ba. Ni kana da na kira na ce masa to ai wannan maganar magana ce wanda Imam Shinkidi ya kawo ta a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan. Ga abin da Imam Shinkidi ya faɗa exactly da maganar da Imam Junaidu ya faɗa. Sai ka ce mun na kawo maka wanda ya ga Allah, na kawo maka wanda ya ga Allah. Na ce maka gashi a kusa, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga Allah. Idan ma har kai baka da mu mun yadda, mu muna kan wannan fahimtar cewa manzo Allah ya ga Allah, muna kan wannan fahimta kuma da hujjojinmu. Kai kuma da kake da wannan fahimtar cewa manzo Allah bai ga Allah ba, kai ma ka riƙe hujjojinka, mu riƙe hujjojinmu. Ka riƙe hujjan ka, na riƙe hujja na, shikenan. To menene na jahiltarwa? Menene na jahiltarwa? Menene na zagi? Menene na kiran wani jahili? Menene amfanin wannan? Kana da fahimtar cewa manzo Allah bai ga Allah ba, ina da fahimtar cewa manzo Allah ya ga Allah. Ina da hujjoji na wa'ina na dogara akan su masu ƙarfi. Kai ma kana ganin kana da hujjojinka waɗanda ka dogara da su masu ƙarfi. To shikenan, kowa ya riƙe fahimtarsa. Menene na jahiltarwa? Amma ka fito kana jahilta malami. Wannan shine abin da aka koyar da ku? Wannan shine tarbiyyar da aka baku? Ya fito ya yi karatu mai tsawo, ya kawo hujjojinsa. Kai kuma ka fito kai karatu ka ce ba haka ba ne, ka kawo hujjojinka, shikenan. Wallahi inda ka yi wannan da ba za mu kula ka ba. Amma ka fito wannan jahilta malamanmu, kana kiran jahilai ne su, menene makamancin haka? Saboda haka wannan ba ɗabi'a ba ce wadda ya kamata ɗalibin ilimi ya sifanta gare ta. Alkanawi, ka tana salon da'awa. Jahili, jahili, kalmar jahili, wannan kalmar jahili menene amfaninta? Haka za ka fito kana kambamawa, ke ta ɗaga murya. Kaga don shi salon usulubinka ya saba ma su Mala Anas abokaninka. Duk yadda za ka ga yana wato raddi, ƙalubalantar sufaye, za ka ga yana kausasawa. Me Allah ya ce? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Haka Allah ya faɗa, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana. To wannan hikiman da kasa kenan kai Alkanawi, hikiman kenan shine da Allah ya ce a sa hikima da wa'azi mai kyawu da kira mai kyawu bi usurubin layyin. Ga Fir'auna da ce shi Allah ne, duk kafirci har yanzu ba mu samu wanda ce shi kanshi Allah ne ba. Fir'auna ya yi dagawa, ya tashi ce shi Allah ne. Me Allah ya ce ma Annabi Musa? Allah ce ma, Allah me ya ce masa? Allah ce wa idan ka je ka kira sa Da zance mai tafshi, kada ka kausasa masa, kar ka zage sa, kar kana cin mutuncinsa. Ka kira sa da zance mai laushi, mai tafshi, ba tare da zagi ba, ba tare da cin mutunci ba. Ni Allah ce musu: izhaba faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ce faqula lahu qawlan layyinan, ku je ku gaya masa zance mai tafshi, zance mai daɗi. Amma Alkanawi, kun fito kuna jahiltar da malami. Wannan ba ɗabi'a ba ce wanda ya kamata ɗalibi ya sifantu da ita. Saboda ku na gane cewa duk wanda yake baya kan fahimtar ku, to shi wannan ɓatacce ne, zalli ne. Kuma wannan dama akan haka aka rene ku, akan haka aka rene ku. Su Muhammadu bin Abdul Wahhab, wannan shine da'awansa, shine da'awansa wannan. Duk wanda yake baya kan fahimtar sa kafiri ne, jahili ne, bai sani ba, ku ne kuka sani. To wannan me amfani wannan kenan? Saboda haka ƴan uwa, maganar da shi Alkanawi ya faɗa cewa ba a ganin Allah ko kuma babu wanda ya ga Allah, wannan maganar na tattauna ta, na kawo hujjoji, kuma na karanta wannan maganar, na kawo hujjoji wancan makon da ya gabata. Abin da zai magana, na ga shi maganar da ya na cewa wai a kawo masa wanda ya ga Allah, gashi mai sauƙi. Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi ya yi Isra'i lokacin da Allah ya kira sa da Jibril, ya je ya gana da Allah, ya gansa da idonsa, ya gansa ba mafarki ba, ba cikin bacci ba, da idanunsa ga Allah. Idan ma baka yarda ba, mu mun yarda, kuma muna da hujjoji ga su. Zan karanta hujjojinmu waɗanda muka dogara da su, kai kuma ka je ka riƙe hujjojinka waɗanda ka dogara da su. Dama ba mu hana ku ba, amma ku bar mu kowa ya riƙe fahimtarsa, banda zagi, banda jahiltarwa. Manzo Allah salama ya ga Allah da idonsa. Ba na faɗi ra'ayina ba ne, maganan malamai zan kawo, su Abdullahi bin Abbas, su Ikrima, su Imamul Ash'ari, Imamu Ahmad da kuke intisabin kansu gare sa, har da shi yayi wannan maganar. Zan kawo sahabban nan na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wane ne Abdullahi bin Abbas? Abdullahi bin Abbas shine shugaban waɗanda ke da'awan cewa manzo Allah sallama ya ga Allah, shine shugaba. Wane ne Abdullahi dan Abbas? Abdullahi dan Abbas shine wanda manzon Allah ya masa laƙabi da tarjumanin Qur'an. Ya fi kowa sanin tafsirin Alƙur'ani, ya fi kowa sanin ma'anonin Alƙur'ani. Abdullahi dan Abbas ya fi kowa sanin ma'anonin Alƙur'ani. Abdullahi dan Abbas kenan. Zan ɗan canza wannan mic saboda na ga cajin zai ƙasa. Ya haƙuri yanuwa, zan canza wannan mic ɗin. Na'am. Wane ne Abdullahi ɗan Abbas? Abdullahi ɗan Abbas shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi masa laƙabi da tarjumanil Qur'an. Ya fi kowa sanin tafsirin Al-Qur'ani. Abdullahi ɗan Abbas kenan. Shine shugaban masu kiran cewa manzon Allah ya ga Allah. Zan kawo a ilmanci, a hujjance. Ikrima ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas, tun daga sahabbai har zuwa ga tabi'ai har zuwa ga atba'ut tabi'in, dukkaninsu da malaman tafasir akan abin da suka tafi. Wannan kenan. A gurguje, idan muka duba ƙarƙashin wannan ayar da Allah ta'ala yake faɗa a cikin Suratul An'am, aya ta 103, aya ta 103, wanda Allah yake cewa la tudrikul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. Idan muka duba tafsirul Qurtubi, tafsirin Imam al-Qurtubi, tafsiri ne wanda yana ɗaya daga cikin tafasirai waɗanda suka fi shahara a duniya. Da an ambaci tafsirin, an ce tafsirul Qurtubi, kowa ya san, duk wani malami da ɗalibin ilimi ya san wane ne Imam al-Qurtubi, ya san wane ne Imam al-Qurtubi. Imam al-Qurtubi ba batijjani ba ne, balle ka ce ai batijjani ne, ra'ayi na ɗaya da shi. An san wane ne Imam al-Qurtubi. Yawa, don ka san su kuka rena. Idan muka duba ƙarƙashin wannan ayar da Allah yake cewa la tudrikuhul absaru Wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. Imam al-Qurtubi ya gargado har yake cewa an Ibn Abbas aidan wa qila al-ma'ana la tudrikuhu al-absaru al-qulub. Wasu malamai sun ce abunda ar ma'anan wannan ayar, abunda a tafsirin ta shine ai zukata ba sa riskan Allah subhanahu wata'ala, ba idanu ba. Haka suka yi wannan tawili aya. Wa qila al-ma'ana la tudrikuhu al-absaru al-makhluqatu fi dunya. Wasu malamai sun ce ma'anan wannan ayar shine wato idanu waɗanda aka halitta ba za su riski Allah ba subhanahu wata'ala a duniya. Ma'ana guda nawa? Ma'ana guda biyu. Imam al-Qurtubi ya ce lakinnahu, sai dai, ya khuluqu liman yuridu karamatuhu basran wa idrakan yarahu fihi ka Muhammadin alaihi salam. Imam al-Qurtubi ya ce sai dai ka sani cewa ya khuluqu liman yuridu, Allah subhanahu wata'ala yana halittan da wanda ya so. Wato Allah na halitta waɗansu idanu daban ba waɗannan nasa ba, da idraki ba irin wannan idraki ba, yarahu fihi, waɗanda zai ga Allah a cikinsu, waɗanda zai ga Allah. Wannan shine ma'anan dama ai ja'izatu aqlan ne. Ja'izatu aqlan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama zai yi, idan kuma ya ga dama ba zai yi ba. Idan Allah ya ga daman ka gansa, za ka hana ka gansa ne? Akwai wanda zai hana a gansa ne? Idan Allah ya ga damar a gansa, akwai wanda zai hana a gansa? Akwai wanda zai ce a'a, ba za a ga Allah ba? Allah shine ya ga damar bawan sai ya gansa. Wannan shine Imam Al-Qurtubi ya kawo, yace kan Muhammadi alaihi salam, tamkar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai Allah ta'ala ya halitta masa waɗansu idanu ne daban waɗanda ya samu su idrakin da za su riske su ga Allah subhanahu wata'ala. Ba waɗannan idanu namu ba. Waɗannan idanu ba su da quality da za su ga Allah subhanahu wata'ala, ba su da wannan quality. Amma idan Allah ya ga dama, zai halicce waɗansu idanu, ya yi tahawilin waɗannan waɗanda bawa zai gansa, ko ba wanda zai hana. Ah, da Allah ya ce wa Musa lan tarani, Allah ya ce wa shin ba a gani ne? Ai Musa ya ce ba wani ba, har ma idan kun ce haka. Kuma Annabi Musa alaihi salam, gashi Imam al-Qurtubi ya kawo, za mu karanta insha Allah. Da ya san cewa tambayar nan jahilci ce, da ya san cewa wannan tambayar ga yana sai ga Allah mustahili ne, da bai tambaya ba. Za mu karanta kan Imam al-Qurtubi ya kawo, Imam Shinqiti ya kawo, Imam Tabari ya kawo, malamai sun tattauna wannan kadiyar. Amma kun fito kuna jahilta wannan bayin Allah, kun fito kuna jahilta mutane saboda an saba muku. Eh, mu ci gaba. Malamai ke cewa idh ru'yatuhu ta'ala fi dunya, domin ganin Allah ta'ala a nan duniya ja'izatun aqlan, wannan ja'izi ne, ja'izi ne, ba mustahili ba. Akwai abun da yake mustahili ne aqlan, akwai abun da yake ja'izi ne aqlan, akwai abun da yake wajibi ne aqlan. To ganin Allah ja'izi ne aqlan, wanda idan ya ga dama a gansa za a gansa, zai bari a gansa, idan kuma ya ga dama ba za a gansa ba, ba za a gansa ba. Malam yake cewa izlaw lam takun ja'izatan, domin inda ba ja'izi ne ba ganin Allah, to lakana su'alu Musa alaihi salamu mustahilan, da tambayan da Annabi Musa ya zama mustahili ne, kurarren abu ne. Wa muhalun, kuma ya koru an ya jahala nabiyun, annabi ya jahilce ma ya juzu alallahi, abunda ya wajaba ya, wato abunda ya halatta, abunda yake ja'izi ne ga Allah, wa ma la yajuzu, da abunda yake ba ja'izi ba ne. Malam ya ce domin ya koru ya kasance annabin Allah irin Annabi Musa a ce bai san abun da yake ja'izi ne a janibin Allah ba da abun da yake mustahili ne a janibin Allah. Da abun da yasa tambaye Allah ya ce yana so ya gansa don ya san ja'izi ne ana ganin Allah. Wannan shine Imam Al-Qurtubi ya kawo, kuma kwatankwacin wannan magana Imam Shinqiti ya kawo a cikin tafsirin sa Adwa'ul Bayan. Na karanta. Imam Munir, Allah shi kara masa yarda da lafiya, ya tattauna wannan kuma ya yi karatu akai, ya kawo hujjaju da aqwalul ulama akan wannan ƙadiyar. Amma saboda ra'ayi irin naku Alkanawi, ku to kuna jahiltawa, kuna kira ai jahilci ne, ai jahilai ne. Wannan wani irin abu ne fi sabilillah? Kuna yare da ku ba ku karatu, kun fake a social media, kuna zagin bayin Allah, kuna zagin malamai, kuna ci musu mutunci. Mu ci gaba. Malamai ke cewa bal lam yas'al illa ja'izan ghaira mustahili. Wato Annabi Musa bai yi tambaya ba face ya kasance ja'izi ne ba ja'izi ne ba korarre ne ba, don shi ya tambaya. Mu ci gaba. Imam al-Qurtubi ya ci gaba da bayani, ya ce waqtalafa salafu fi ru'yati nabiyyina alaihi salam rabbahu. Salaf magabata sun yi saɓani a ganin manzon Allah ubangijinsa. Salaf sun yi saɓani shin manzon Allah sallama ya ga ubangijinsa ko bai ga Ubangiji ba? Wannan sun yi saɓani. Amma ku ba ku kawo wannan saɓanin ba, kawai kun ce ba bai gani ba, kawai kun ce bai gani ba. Kuma ga sahabbai suna kira ya ga Ubangiji, ko kuna kiran bai gani ba, kenan kun biyu sani. Wa'inda manzo Allah ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahu, kenan su ba su sani ba. Eh na'am, lalle nan Aisha ta kawo ta ce duk wanda ya ce manzo Allah ya ga Allah to ya wa Ubangiji ƙarya, faqad a'zama ala Allah alfirya. Nan Aisha ta ce manzo Allah bai ga Allah ba, Jibrilu ne ya gani. Na'am, Nana Aisha, Allah ya saka miki da alkhairi. Manzon Allah ya ce nan Aisha, khuzu nisfa dinakum anha ko nisfu dinakum anha. Manzo Allah ce ku riƙe, ku karɓi rabin addinin ku gunna na Aisha. Kaga manzo Allah sallallahu bai ce ku riƙe dukkanin addinin ku ba, rabin addinin ku manzo Allah ya faɗa. Kuma gashi wanda manzo Allah ke tabbata mana da cewa tarjumanin Qur'ani ne, ya fi kowa sanin ma'ana Alqur'ani, shine Abdullahi dan Abbas, ya ce manzo Allah ya ga Allah, ya ce ra'ahu ra'ahu, ya ce manzo Allah ya ga Allah. Ita kuma yana Aisha ta ce manzo Allah bai ga Allah ba, Jibril ne ya gani. Manzo Allah ce mu riƙe rabin addinin mu gurinta. Abdullahi dan Abbas manzo Allah ce ya fi kowa sanin ma'anan fassara Alqur'ani, ya fi kowa sanin tafsirin Alqur'ani. To ya za mu kenan? Kuma sahabbai sun fi rinjaye akan cewa manzo Allah sallama ya ga Allah subhanahu wataala. Duk da su Anas ne da Abu Hurairah, amma ko su kansu suna kan wannan kunkuto ba su ba sa kan wannan 100%. Dan daga baya sun fahimce cewa lallai manzo Allah sallama ya ga Allah subhanahu wataala. Amma ita Aisha ita ta mutu akan wannan, ta yi wafati akan wannan cewa manzo Allah bai ga Allah ba. Za mu karanta. Malam yake cewa waqtalafa salafu fi ru'yati nabiyyina alaihi salam rabbahu. Salaf magabata sun yi saɓani shin manzo Allah ya ga Ubangiji sa ko bai gani ba. Fa fi sahihi Muslimin an Masruqin qala kuntu muttaki'an inda Aishata fa qalat ya aba Aisha thalathun man takallama bi wahidatin minhunna faqad a'zama ala Allah al-firya. Aisha tace shi Masruq ya ce wata rana yana zaune yana jingine wato gunna na Aisha. Sai Aisha ta ce abubuwa guda uku duk wanda ya faɗe su to yawa Allah ƙarya. Na farko shine duk wanda ya riyanta cewa manzo Allah ya ga Ubangiji to yawa Allah ƙarya. Masruq ya ce wa kuntu muttaki'an fajalastu, na kasance ina jingine sai na tashi na zauna. Fa qultu sai na ce ya ummal mu'minina, ya uwar mu'minai, wato ya uwar mu'minai, anzirini wala tu'jilini, alam yaqul Allahu azza wa jalla wala qad ra'ahu bil ufqil mubin wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. فقالت أنا أول هذه الأمة من سأل عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إنما هو جبريل لم أره على صورته التي خلق عليها غير هاتين رأيته منهبطا من السماء سادا عظم خلقه ما بين السماء والأرض. Masruq ya ce wata rana ina jingine gun Aisha. Aisha ta ce abubuwa guda uku duk wanda ya faɗe su yawa Allah ƙarya. Daga ciki ya ce ta ce duk wanda ya ranta cewa manzo Allah ga Ubangiji to yawa Allah ƙarya. Masruq ya ce ina jingine sai na tashi. Nace mata shin ba gashi Allah ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra ba, wala qad ra'ahu bil ufqil mubin? Tace eh lallai wannan haka ne, amma ni ne farkon wanda na fara tambayar manzo Allah wannan ayar. Manzo Allah ce Jibrilu ne ya gani bai ga Allah ba, kuma Jibrilu ne bai gansa akan suran da aka halicce sa ba, sai dai ya gansa so biyu. So biyu manzo Allah sallama ya ga Jibrila, mala'ika Jibril ya gansa mun bahidan minas sama'i, ya cika sammai, Hikahikai ne ya cika sammai ko ina. Izama khalqi ma baina samai wal ardi, girman halittansa tsakanin sama da ƙasa. Wannan abun da na Aisha ta kawo kenan. Na'am, daga ciki lallai na Aisha radiyallahu anha, manzo Allah sallama ya ce mu riƙe rabin addinin mu gurinta. Amma ga abun da Abdullahi dan Abbas ya faɗa akan wannan ƙadiyar. Gashi, an ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, annahu ra'ahu bi ainihi, ya ce manzo Allah ya ga Allah da idanunsa. Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah sallama ya ga Allah da idanunsa, bi ainai ra'asihi, da idanunsa ya ga Allah, ba mafalki ba, ba kuma a bacci ba. Haza huwa al-mashhur anhu, wannan shine mafi shahara daga gurinsa. Wannan shine zance mafi shahara, shine zance mafi ƙarfi a gun Abdullahi dan Abbas da ba wani da waninsa wanda ba shi ba, irin su Imam al-Ash'ari, Abul Hasan Imam al-Ash'ari, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, Ahlul Hadis, Maturidin, dukkaninsu suna kan wannan fahimtar cewa manzo Allah ya ga Allah. Amma ka fito ka ce jahilci ne manzo Allah bai ga Allah ba. Duk wanda ya ce ya ga Allah jahili ne. Kenan su Imam al-Ash'ari jahilai ne, kenan su Abdullahi dan Abbas jahilai ne. Kai ne mai ilimi Alkanawi? Me yasa wai ku sufahul ahlam ne, masu wawan tunani ne ku, ba kwa da balaga, ba ku san irin magana da ya kamata ku fito da ita ba. Gashi ya ce wa hujjatuhu, kuma hujja Abdullahi dan Abbas, qauluhu ta'ala, faɗin Allah, Allah ya ce ma kadhabal fu'adu ma ra'a. Wa qala Abdullahi ibn al-Harisi, Abdullahi dan Haris ya ce ishtama Ibnu Abbas wa Ubay ibn Ka'ab. Wata rana Abdullahi dan Abbas da Ubay bin Ka'ab sun haɗu. Da suka haɗu, faƙala Ibnu Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce masa, amma nahanu banu Hashimin fa naqulu inna Muhammadan ra'a rabbahu marratayn. Mu zuri'al Banu Hashim, Abdullahi dan Abbas zuri'an manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abdullahi dan Abbas ya ce mu zuri'ar Banu Hashim, wato mun tafi muna faɗa, muna cewa muna da fahimtar cewa kuma mun faɗa cewa manzo Allah ya ga Allah so biyu. Sun maƙala ibn Abbas, sai Abdullahi da Abbas ya ce a ta'ajabuna annal khullata takunu li Ibrahima, shin kuna mamaki cewa hulla tana kasancewa ga Annabi Ibrahim Khalilullahi ne? Wal kalamu li Musa, magana kuma tana tabbata Annabi Musa kalimullahi ne. War ru'yatu li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, gani kuma ganin Allah ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala, sai ya ce fa kabbara Ka'abun, da Ka'abu ya ji wannan sai ya kabbara, ya kabbara da ƙarfi, ya ce Allahu akbar, irin daɗin da ya jiya da dama yana kwankwanton wannan, gashi ya jiya yau ya ji mushafahatan da baki Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce masa mu Banu Hashim muna cewa wato manzo Allah sallama ya ga Allah sau biyu, kuma ya ce masa shin kuna mamaki hulla Ibrahim Khalilullah ne, Ibrahim Khalilullah ne, Musa kuma Kalimullah ne, kalamullah, manzan Allah kuma ya ga Allah, ka kowane sa da kususiyarsa. Manzan Allah sallama ya ga Allah, Annabi Musa ya roƙa ya ga Allah, bai samu ganin Allah ba, Allah ce ba za ka ganni ba. To lan tarani inda ya ce, ai bai ce ba za a gansa ga baki ɗaya ba. Musa ya ce ba zai gansa ba. Kaga wannan wani irin menene, me yasa ku sufa ahlam ne? Ga asar ya tabbata, magana Abdullahi da Abbas ba magana Mustafa bace, ba magana Imam Junaidu bace, ba magana Imam Munir bace. Maganar ga tana asar ne daga Abdullahi da Abbas. Wane ne Abdullahi da Abbas? Wanda manzo Allah ya ce ya fi kowa sanin tafsiri Alqur'ani. Mu ci gaba, lokaci yana tafiya. Yace lokacin da ya faɗi wannan maganar, yace wato Ka'abu sai ya kabbara, wato sun maƙala sa'an nan yace inna Allah, lallai Allah, qasama ru'yatahu, Allah ya raba ganinsa, wa kalamahu, da maganansa, baina Muhammadu, tsakanin Annabi Musa, annabi Muhammadu, wa Musa, da Annabi Musa. Allah ya ba wa manzo Allah sallama damar magana, manzo Allah sallama ganinsa ya gansa, shi kuma Annabi Musa ya magana da shi bai gansa ba. Ko fa kallama Musa, Allah ya yi magana da Annabi Musa, wara'ahu Muhammadu, manzo Allah kuma ya gansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine gashi nan ga Abdurrazzaq ya yi hikaya. Hassan, Allah shi kara masa yarda, ya kasance yana cewa ya kasance ya halifu billahi, yana rantsuwa da Allah, Laqad ra'a Muhammadu rabbahu. Yana rantsuwa da Allah ya ce wallahi haƙiƙa manzo Allah ya ga ubangijinsa. Hassan, Sayyiduna Hassan, Imamun Hassan, Imamu Hassan shi yake faɗin wannan magana, ba magana ta bace. Kana ya halifu billah laqad ra'a Muhammadu rabbahu, yana rantsuwa da Allah cewa wallahi manzo Allah ya ga ubangijinsa. Mun magana ka ce wani jahili ne, kuma kai ne ƙaton jahili. Afuwan, gashi nan magana da yake faɗa kenan. Kai gashi malam yake cewa wa hakahu Abu Umara at-Talamankiyu an Ikrima, wa hakahu ba'd al-mutakallimin an Ibn Mas'ud, wal awwalu anhu ashhar. Na farko shi yafi shahara wanda Abdurrazzaq ya yi hikaya. Gashi wa haka Ibn Ishaq, Ibn Ishaq ya yi hikaya, yake cewa anna Marwana, cewa Marwan bin Hakam, sa'ala Aba Huraira, ya tambayi Abu Huraira, hal ra'a Muhammadu rabbahu, shin manzo Allah ya ga ubangijinsa? Fa qala na'am. Abu Huraira ce na'am, eh, manzo Allah ya ga ubangijinsa. Manzo Allah sallama ya ga ubangijinsa. Menene na'am? Ya karɓa masa, ya ce lallai manzo Allah ya ga ubangijinsa. Marwan bin Hakam ya tambayi Abu Huraira, Abu Huraira ya faɗa masa wannan magana. Abu Huraira, wane ne Abu Huraira a cikin sabon manzo Allah sallama? An san wane ne Abu Huraira, ko ƙaramin yaro ya san wane ne Abu Huraira. Saboda haka wannan ba daidai ba ne ku zo kuna kafirta malamai, sun kuna jahiltar da su cewa wai ba gaskiya ba ne. Gashi nan wannan ƙarshen hikaya zan kawo shine, gashi lokacin yana tafiya kuma bana da caji. Yake cewa wa kan naqashu an Ahmad ibn Hanbal. Imam Naqash ya yi hikaya daga Ahmad bin Hanbal, wanda kuke intisabin kanku gare sa cewa ku kuna kan mazhabarsa Ahmad bin Hanbal. To gashi Naqashi ya yi hikaya daga gurinsa, yake cewa annahu qala, Imam Ahmad ya faɗa ya ce ana aqulu bi hadisi Ibn Abbas, ni ina faɗa a wannan kadiyar ta manzo Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba, ina faɗa irin hadisin, ina faɗa irin maganar da Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ina bayan wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas. Bi ainihi ra'ahu ra'ahu, manzo Allah ya ga ubangijinsa da idanunsa. Gashi ra'ahu ra'ahu bi ainihi, manzon Allah ya ga Allah, ya ga Allah da idanunsa, hattan qada a nafsahu, har numfashinsa na kace. Yana kiran ra'ahu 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 ra'ahu, har numfashinsa na kace, har numfashi na tsaya. Wannan abun da Imam Ahmad ya faɗa kenan. Saboda haka wannan kenan. Sannan muka ce wa ila hadha zahaba Shaykh Abu al-Hasan al-Ash'ari, akan wannan ne Imam al-Ash'ari ya tafi, shine wato wa jama'atun min ashabihi, da wasu jama'a daga cikin sahabban Imam al-Ash'ari, Allah shi kara masa yarda. Suka ce anna Muhammadan, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ra'allaha bi basrihi wa ainai ra'sihi, manzon Allah ya ga Allah da idanunsa, ya ga Allah da idanunsa, kuma ya ga Allah da idanun kansa, ba wasu idanu na daban ba. Manzon Allah sallama ya ga Allah, haka ya faɗa. Wa qala Anas, Anas ya ce, wa Ibn Abbas, da Ibn Abbas sun faɗa, wa Ikrima da Ikrima, wa Rabi'u da Rabi'u, wal Hasan da Hasan. Wa kana al-Hasan, Hasan ya kasance, ya halifu billahi, yana rantsuwa da Allah, yana cewa billahi allazi la ilaha illa huwa laqad ra'a Muhammadur rabbahu. Kaji wannan rantsuwan da Hasan yake yi, kaji wannan rantsuwan da Imam Hasan yake yi, yake cewa billahi allazi la ilaha illa huwa laqad ra'a Muhammadur rabbahu, wallahi manzo Allah ya ga ubangijinsa. Mu ji wannan rantsuwa wanda ta fi kowace hatsari a cikin rantsuwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Haka wannan ibarar, haka Imam Hassan yake rantsuwa cewa manzo Allah ya ga ubangijinsa. Gashi mu ji wannan, mu ji wannan. Wa qala jama'atun, wasu jama'a sun faɗa, minhum, daga cikin su akwai Abu Aliya, akwai Al-Qurazi, akwai Ar-Rabi'u ibn Anas, suka ce innahu inna ma ra'a rabbahu bi qalbihi wa fuadihi. Wa hukiya an Ibn Abbas aidan wa Ikrima. Wa qala Abu Umar qala Ahmad ibn Hanbal ra'ahu bi qalbihi wajabuna anil qawli bi ru'yatihi fi dunya bil absar. Dukkanin su dai ga sunan asar da aqwalul ulama cewa manzo Allah ya ga ubangijinsa, manzo Allah sallama ya ga Allah da idanunsa. Ya je lokacin da ya Isra'i, Allah ya Isra'i, wato Jibril ya Isra'i da shi, aka Isra'i da Miraji da shi, ya je ya gana da Allah. Akan wannan ne jama'a suka tafi, malamai, sahabban manzon Allah sallama. To ka ce babu wanda ya ga Allah, gashi mun kawo hujja cewa manzon Allah ya ga Allah.
Kai kuma ka je ka riƙe hujjojin ka cewa bai ga Allah ba, shikenan kowa ya fahimtar sa. Inda ana haka ai da ba fito ba, da wannan makaratun ba a yi shi ba. Saboda haka wannan shine ƙarshen majalisi insha Allah ta'ala, shine ƙarshen karatu insha Allah ta'ala. A nan za a dakata, gashi lokaci yana tafiya kuma lokacin ba mu yi sallar isha ba, za mu sallar isha. A insha Allah dai na san wannan karatun insha Allah ya wadatar, kuma sako ya isa inda ake so ya isa, kuma duk wanda Allah ya buɗe ma fikira da son gaskiya da fahimta ya san zai lura. Allah ta'ala shi da mu, shi amfanar da mu. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.